Ka ce sama yake, to ba wanda zai zo da abin da ya fi na annabi sai yana sama da annabi. Wanda ya ce ko yana sama da annabi, to kaga wannan kuma an san hukuncinsa. Ka nemi wani kaulasan mai wasali sama, da wata fa mai wasali sama, da wata ra kai mata fataha, kawai ka ajiye masa a goshinsa kai tafiyarka. Idan ya ce daidai yake da annabi, to nan ma ya faɗi, saboda ba wanda zai yi addini ya ce daidai yake da na annabi, annabi bai ba, face ya ƙudire cewa wanda ya wannan abin daidai suke da annabi. Akwai halitta Allah babu daidai da annabi. Idan ya ce ƙasa yake da na annabi, to ya ci jarabawa a nan, sannan kuma aikin ya faɗi. Don wanda ya zo da abin da yake ƙasa da na annabi, kaga dama ƙasa yake, mu ko ba ƙasa muke so mu yi ba, sama muke so mu yi. Sannan abu na uku, idan dai abu addini ne, to ya kamata a same shi ta ɓangarori guda ukun nan, ko annabi ya yi, ko ya ce a yi, ko kuma an yi a zamaninsa ya tabbatar. Don haka sikelin ingancin addini shine rayuwar manzon Allah, shine fassara Ƙur'ani a aikace. Da Allah ya saukar da Ƙur'ani izu 60 mai aya 6,014, mai sura 114, a tsawon shekara 23, sai ya ce wa annabi aikata ƙur'anin jama'a su gani. Ittabi ma yuha ilayka min rabbika.
اتبع ما يوحى إليك من ربك. واتبع لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ittabi, Allah ya ce bi ma dukkan ma ɗinnan isu mausul ne, yashmal dukkan ƙur'ani daga bangonsa na Fatiha zuwa zangonsa na Nasi. Da haka aka tambayi na Aisha, gaya mana halin manzon Allah, kin zauna da shi shekara 10. Sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. Yace inna ma bu'istu li'utammima salihal akhlaq, innama bu'istu li'utammima makarimal akhlaq, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kana khuluquhul Qur'an. Dan haka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah shine matattakalar bene na farko na musulunci. Na biyu, as-sala, yin sallah. ‘Yan uwa, babu abin da yake fassara tauhidi a cikin ibada kamar sallah. A cikin sallah akwai aiki, a cikin sallah akwai magana, a cikin sallah akwai tasbihi, a cikin sallah akwai tahmidi, a cikin sallah akwai karatun Ƙur'ani, a cikin sallah akwai salatin annabi, a cikin sallah akwai istighfari, a cikin sallah akwai tahiya, a cikin sallah akwai duk wani nau'i na ibada, akwai azumi a cikin sallah, akwai hajji a cikin sallah, akwai zakka a cikin sallah, akwai azumi a cikin sallah, akwai sallah a cikin sallah. Sallah ita ce abin da ba a ɗauke mutum ita a kowane hali. In ba ka da lafiya, kai sallah. In kana da lafiya, kai sallah. In kana zaman gida, kai sallah. In kana halin tafiya, kai sallah. Idan ana yaƙi, ai sallah. In ana zaman lafiya, ai sallah. Inda abin alwala, ai alwala, ai sallah. In babu abin alwala, ai taimama, ai sallah. In babu abin alwala, babu abin taimama, ai sallah haka. In lokaci zai fita ba riga ba wando, ai sallar tsirara. Idan lokaci zai fita babu ruwan wanka, babu ƙasar taimama da janaba, ai sallar haka, saboda mahimmancin da sallah take da shi. Ana sallah a tsaye, ana sallah a tsaye a jingine, ana sallah a zaune, ana sallah a zaune a jingine, ana sallah a kwance rigingine, ana sallah a kwiɓin dama, ana yi a na hagu, ana yin rubda ciki, ana sallah da hannu, ana sallah da ido, ana sallah a zuciya, ana ƙasaru, ana itimamu, duk a cikin sallah. Da haka ba abin da yake fassara musuluncin mutum irin sallah. Akwai raka'a 6,220 a duk shekara ta.
Farilla da mutum yake in yayi raka'a 17 bakwai sau 366. Da haka sallah ita ce addini na faru, ita ce rukunin addinin musulunci na biyu. Sallah komai ya taso a musulunci sallah ake. Akwai sallah ta shekara-shekara, akwai sallah ta sati-sati, akwai sallah ta kullum-kullum, akwai sallar da sai wani abu ya taso, akwai sallar da ta ganin dama ce, duk kuma a cikin sallah. Misalin sallah ta shekara-shekara, sallar idi biyu. Misalin sallah ta sati-sati, sallar juma'a. Misalin sallah ta kullum kullum, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Misalin sallah mai dalili kamar rashin ruwa, a fito a yi sallah. In rana ta yi kusufi, a fito a yi sallah. In wata ya kusufi, a fito a yi sallah. In mutum ya yi laifi, ya yi sallah. Ga salatu tasbihi, duk sallah. Da haka addinin gaba ɗayansa sallah ne. Malam Ibnu Qayyim ya ce da za ka riƙe raka'a 40 kullum ba ka fashi, sai ka ga canji a rayuwarka. Bakwai, 17 ta farilla, 10 ta rawatib, 13 ta ƙiyamun laili. 17 ta farilla, a zahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, 17. Rawatib, bi kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba, 10. In a haɗa 27. Kai 13 da daddare, kai ƙiyamun laili 10, kai shafi'i da wuturi uku. Ice in ka riƙe wannan 40, kai ma sai kaga canji a rayuwarka. Ko kuma ka ɗauka daga ketawa alfijir kai raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sannan kai asuba, in rana ta fito kai salatul ishraq, ko kuma kai sallar duha, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul duha salatul awwabina, salatul awwabina hina tarmadul fisal. Sannan ka yi sallah raka'a huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, ko bi kafin azahar, bi bayan azahar, ko huɗu kafin azahar, bi bayan azahar. Kai huɗu kafin la'asar, rahimallahu man salla arba'an qabla al-asri. Kai biyu in rana ta faɗi kafin ayi magariba, sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi liman sha'a. Kai bi bayan magariba, ko kai ta sallah daga bayan magariba har a kira isha. Shi ba ya tabbata Annabi ya taɓa yin haka. Tunda aka yi magariba ya tashi ya dinga nafila, bai tsaya ba sai da aka kira isha. Sannan bayan isha akwai ƙiyamun laili, akwai tahajjudi, mutum ya dinga ƙiyamun laili. To waɗannan salloli su ne sikelin bayan tauhidi da za a tambayi mutum a kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Ana tashi alkiyama abin da za a fara tambayar ka sallah. Da haka mutumin da baya sallah to ya cuci kansa. Mutumin da baya sallah ya haifawa da kansa matsala. Da haka sallah ita ce tushe na biyu. Sallan nan kuma a cikin awa 24 da muke da shi kullum, minti 1440, sallah gaba ɗaya ba ta ɗaukan awa ɗaya. Da azahar ɗin da la'asar ɗin da magariba da isha da asuba, an ka haɗa su ba sa wuce awa ɗaya. Don duk wanda aka yi minti 15 ana sallah asuba, ca zai an daɗe. In aka yi minti 15 ana azahar, ca zai an daɗe. In aka yi 15 ana magariba ko isha, ca zai an daɗe. To bashi minti 10 10, za ka ga cewa sallah ba ta wuce awa ɗaya. Ragowan awa 23 na me? Kaga Allah ya sassauta maka a wajen sallah. Amma wani sai a kira sallah bai ba. Akwai wanda ya ce min, malam, ni matsala ta in zan fita sana'a sai in haɗa salloli na, kaga na huta. Da asuba sai in azahar, lasar, magariba, in sha asuba. Ice wata ran kuma sai in bari sai na dawo, in na zo kwanciya sai na yi azahar, na yi la'asar, na yi magariba, na yi isha, sannan na shafi'i da wuturi, na istighfari, ne kwanciya ta. Na ce to ka san matsayinka? Ya ce a. Na ce da wanda ya yi da wanda bai ba duk ɗaya ne da kai da shi. Saboda an kira ta azahar da sunan lokacin, zuhur ake so a yi ta, la'asar lokacinta. Kowace sallah za ku ga sunan lokaci take da shi. Azahar a yi da azahar, la'asar a yi da la'asar, magariba a yi da magariba, isha a yi da isha, asuba a yi da asuba. Duk mutumin da bai sallah ba, ba uzuri yake da shi guda 10 ba.
Wanda malaman fiƙihu suka yi bincike, ba ka da uzuri ɗaya daga cikin 10 ba kai sallah ba har lokaci ya fita, malamai sun ce ka fita musulunci tare da fitar lokacin. Uzuri na farko daga cikin 10n nan shine kai mahaukaci ne. To mahaukaci rufe alƙalamu an salasin, daga ciki akwai majanun. Da haka an maka sauƙi in kai mahaukaci ne har lokacin sallah ya fita ba kai ba saboda haukanka, to shari'a ta baka uzuri ya kai mahaukaci. Na biyu, yaro, yarinta. To kai yaro ne, dama an ce umarce ka da sallah kana shekara 7, kuma a maka bulala, a rankwashe ka, a maka dundu a gadon baya in ka shekara 10 baka sallah, don ka saba da ita, kakka girma ka ƙi yin sallah. Na uku, bacci kake yi har lokacin sallah ya fita. Na huɗu, mantawa kai kwata-kwata har lokaci ya fita. To biyun nan ka samu uzuri a hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man nama anis salati aw nasiha falyusalliha idza zakaraha fa innahu lawaqtuha fala kafarata lahu illa zalika. Na biyar, ya zama farfadiya ce ta same ka, kana cikin farfadiya har lokacin sallah ya fita baka farko ba, to an yarda da wannan uzurin. Na shida, mace ce take yin jinin al'ada, da haka ba za ta tashi ta yi sallah ba, haramun ne ta yi sallah, da haka an ganta a zaune lokacin sallah ya fita tana da uzuri. Na bakwai, matar da take yin jinin haihuwa har lokacin sallah ya fita jini bai ɗauke ba, to wannan tana da uzurin an ganta ana sallah ba ta yi ba. Na takwas, mutumin da ya samu kansa a wani guri da aka ritsa shi da wani makami, aka ce in kai sallah za a kashe ka, mukra, aka yi masa ikirahi, in kai sallah za mu kashe ka, har lokacin sallar ya fita baka samu daman yin sallah ba, to wannan kana da uzuri a shari'a, in an tafi sai kai sallah shine lokacinta. Na tara, mutumin da ya rasa ruwan alwala, ya rasa ƙasar da zai yi taimama, a mazhabar Imamu Malik sallah ta faɗi a kansa. Wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yahkina mazhaban yusalli wa yaqdi aksa ma qala Malik. Sannan na 10, adamul qudrati ala sala, mutum bai da iko, bai sani ba kwata-kwata, ba musulmi ba ne shi, bai san addinin Allah musulunci ba, kafiri ne aka gan shi a zaune har lokacin sallah ya fita, to ba uzuri ba ne, kafircin in yayi sallah yana kafiri ba za a karɓa ba ne, sai ya haɗa da musulunci, shine sharaɗin karɓa. To in ka gan shi yana zaune ana sallah kace kai kahuri ne, ice ni kahuri ne, kace to shikenan, mu bari mu tayi masallaci mai sallah. Waɗannan su ne uzuri guda 10 wanda in dai lokacin sallah ya baka tashi kai sallah ba, baka cikin ɗaya daga cikin 10n nan, to ba musulunci kake ba. Da haka malamai suka yi ittifaki akan a hukunta musulmin da lokacin sallah zai fita bai tashi yayi ba. Wasu suka ce kisan ridda ne, wasu suka ce a'a kisa ne na haddi. In kuka duba za ku ga maganganun malamai. Da kun ga ashe sallah ita ce rukuni na biyu. Na uku, azumi. Allah cikin sauƙi, azumi da yake bari ne, barin ci da barin sha da barin jima'i da barin ƙaƙaro amai da ɗaukan niyya, su ne sharaɗin azumi. Da mutum ya samu abu biyar ɗin nan to azumi yake. Baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, baka sadu da matarka ba, baka ƙaƙaro amai ba, kuma kayi niyyar azumi daga fitowar rana zuwa faɗuwar ta, to shine azumi. Duk abin da ya cika sharaɗi biyar ɗin nan shine azumi. To idan mutum ya yi azumi, Allah ya wajabta mana azumi 10% na shekara, 10% na shekara. Ku duba wata rahama ta Allah, muna da kwana 360 a shekara, sai aka ce ai azumi 30. 30 a cikin 300 ɗaya bisa goma ne, to akwai 60. 60 kuma ana neman ɗaya bisa goman 60, sai aka ce ka yi shida, shida shida sau goma 60. Man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwala fa ka'annama sama dahara kullahu. Wanda ya azumin Ramadana ya ƙwaya shida a Shawwal, kamar ya yi azumin shekara ne, saboda man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Idan kai 10, a kai shida, kai 36, 36 sau 10 shine 360, ka kai ɗaya bisa goma na shekara. To sai Allah ya baka azumin duk kayi shekara kana azumi, saboda rahama Allah da jin kansa. Kayi ɗaya bisa goma an cika maka taran gaba ɗaya. Sannan azumi za ka iya ci, za ka iya sha, Kuma azuminka yana nan. Tare da sauƙin da Allah yawa mai azumi cewa in ya ci abinci da mantuwa, ya sha da mantuwa, ya ci gaba da azuminsa, fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Tare da haka an yadda mutum 12 su sha azumi. Idan ka ga mutum ana azumi baya yi, baya cikin mutum 12. Kamar yadda muka ce, in ana sallah mutum bai ba, baya cikin mutum 10, to wannan ka tabbatar cewa yana da matsala addininsa. Na farko, idan mahaukaci ne. Na biyu, idan yaro ne. Na uku, idan mai farfadiya ne. Na huɗu, idan mai ciwon yunwa ne. Na biyar, idan mai ciwon kishirwa ne. Na shida, idan mace ce mai jinin al'ada. Na bakwai, idan mace ce mai jinin biki. Na takwas, idan ya zama cewa matafiyi ne. Na tara, idan ba shi da lafiya. Na 10, idan ya zama cewa wato yana da larura ta tsufa, a ce shi tsoho ne, da haka ba zai iya azumi ba saboda larurar tsufa, to musulunci ya ɗauke masa. Na 11, macen da take da ciki take tsoron in ta yi azumi ɗan cikin zai cutu. Na 12, macen da take shayarwa ta ga in ta yi azumi ɗan ba zai samu nono ba. To waɗannan 12, ko ana azumi kaga ba sa yi, suna da uzuri a shari'a. Amma in baka cikinsu, dole ka tashi kai azumi. Kun ji daɗin musulunci, so ɗaya a shekara, kuma aka kalli larurori har 12 aka yi musu afuwa saboda azumi. Sannan mu ɗau na uku, na huɗu shine me? Shine zakka. Zakka harka ce ta dukiya. Wanda Allah ya masa arziki, ya mallaki kuɗi, in a kuɗinmu na Najeriya ne 700,000, idan mutum ya mallaki 700,000, to sai ya raba ta 40 ya fitar da guda ɗaya. Duk 100,000 ana mata zakkan 2,500. Wato in kana da saifa miliyan 1 misali, sai ka raba ta 40, divide by 40, ka fitar da ɗaya bisa 40 sau ɗaya kuma a shekara. Ba za a ƙara neman ka da zakka ba. In ka ba da ɗaya bisa 40, akwai 39 a hannunka. Ba za a ƙara neman ka da zakka ba sai bayan shekara tukunna. Ku duba sauƙi na musulunci, ya ban maka 39 kuma ya ce ba zakka a kanka sai bayan kwana 360. Idan akuya ce, in ta kai 40, so ɗaya a shekara sai ka fidda ɗaya. Idan saniya ce, in ta kai 30 sai ka fidda ɗaya, ko ba mafi girma ba mafi ƙanƙanta ba. Idan noma kai, akwai kwano da ake awo da shi, in ya kai 300 sai ka ba da 30, shine 10%. In noman rani ne ma, sai ka fitar da 15, rabin 1%, rabin 10% za ka bayar. To wanda sauƙi ya fi wannan a musulunci? Idan haji ne, dama ba a ce ka je haji ba sai kana da hali, kuma aka ce ka je sau ɗaya tak, shine wajibi, shine farilla. Ragowan in ka ga dama ka je ganin kanka ne a baka lada, in baka je ban kai haji ƙwaya ɗaya shikenan. Hajin nan kwana 5 ne kawai aikin haji. Ranar tarwiya 8 ga wata, ranar Arfa 9 ga wata, ranar hajjil akbari 10 ga wata, ranar jifa yau malƙarri 11 ga wata, 12 ga wata. Na 13 ma Allah ya ce ya yafe maka in kana sauri. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi. Daga nan Allah baya neman ka koma gurin a matsayin dole har ƙarshen rayuwarka. In baka je baka yi Allah laifi ba. Umara kwa dama abu huɗu ne: kai niyya, kai ɗawafi, kai sa'ayi, kai aski. Ko yanzu ka tafi kai tayi, ba ta da lokaci, ba ta da wata, ba ta da rana, ko da yaushe aka yi ta tayi. Ku duba wannan sauƙi na addinin musulunci, yan uwa. Wani abin yanzu a cikin biyar ɗin nan, wani har ya mutu ma uku yayi, wani ma har ya mutu biyu yayi, wani ma har ya mutu ɗaya yayi. Ɗayan na farko shine ba za a karɓi musuluncin ka ba sai da shi. Wani kalmar shahada kawai ya mutu ya shiga aljanna. Wani ya kalmar shahada, ya yi sallah, bai samu dama azumi ba saboda bayi da lafiya, ya tafi aljanna. Wani ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi kalmar shahada, bai samu dukiyar zakka ba, bai samu kuɗin zuwa haji ba, ya tafi aljanna. A cikin rukunan nan na musulunci guda biyar, rukunan nan na musulunci guda biyar, wato guda uku daga ciki su ne ma suke hawa kan kowa da kowa. Su ma biyu ne suke hawa kan kowa da kowa. Azumi, akwai tsoho, akwai mai ciwo, akwai mai kaza, an ɗauke masa sai ya ciyar a bakacin azuminsa. Sallah ita ce dole a yi ta, ko ƙaƙa ta samu a yi ta. Kalmar shahada kuma tana zuciyarka. To me mai wahala a cikin wannan addini?
Me ya gagare mu yi a cikin wannan musulunci? Don haka addini musulunci addini ne na rahama. Addinin musulunci, in ka kalli zakka, abubuwa 10 aka ce a yi wa zakka a musulunci. Abubuwa 10 nan akwai abubuwa sama da miliyoyi a duniya, amma musulunci sai ya nassanta abu 10. Ya faɗi nau'in dabbobi guda huɗu: shanu, raƙuma, awaki, tumaki. Ya faɗi nau'in ƙarafa guda biyu, azurfa da zinare. Ya faɗi nau'in kayan noma, ‘ya'yan itace guda biyu, dabino da inibi. Ya faɗi kayan wato tsirrai na wato abin nan ƙwayoyi guda biyu, da alkama da sha'ir. Da alkama da sha'ir ake auna gero da dawa da shinkafa da maiwa da acca da iburo da dukkan waɗannan su wake da sauransu. Saboda addini ne da yake so tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, a karɓa daga talakawa a miƙawa masu, a karɓa daga masu arziki a miƙawa talakawa. Da haka kun ga ashe addinin musulunci addini ne da zai aikatu, kuma addini ne da ya dace da masu kuɗi, ya dace da talakawa, ya dace da mata, ya dace da yara, ya dace da tsofaffi. Addini ne da ya zo ya kawar da launin fata. A musulunci ba magana wane ya fi wane. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nasu inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid la fadla li arabiyyin ala a'jami wala a'jami ala arabi wala abyad ala aswad wala aswad ala abyad illa bittaqwa kullukum min adam wa adamu khuliqa min turab. Ce ya ku mutane, Allahnku ɗaya ne, babanku ɗaya ne, ba fifiko ko bambanci tsakanin baƙi da fari. Kada ka gan mu ‘yan duna ka rena mu, da baƙi da fari launi ne kawai, baya nuna bambanci a wajen Allah cewa farare sun fi baƙaƙe ko baƙaƙe sun fi farare. Da haka wani baƙi ne yana so ya fari, wani fari ne yana so ya baƙi. Ka zauna a baƙin kaɗan duna. Aljanna ta Allah ce, baƙaƙe sai su shiga su ba farare, farare su shiga su ba baƙaƙe. In kana son hujja, ga Bilal ɗan aljanna ne, ga Abu Jahil ɗan wuta ne. Abu Jahil balarabe ne ba ƙuraishe ɗan wuta, Bilal ba habashe ne ɗan Afirka ɗan Ethiopia kuma ɗan aljanna. Da ka ba ruwan addini da bambancin launi, ba ruwansa da bambancin ƙabila. Dukkanmu ƙabila ne. Kowa yanzu Alaramma ya ce mana waje alnakum shu'uban wa qaba'ila. Allah ya ce dukkaninku ƙabila ne. Kada wani ya zo ya sha maka kunu ya ce kai ƙabila ne, shi ma ƙabila ne. Sai dai ƙabilan wa? Dukkan yaren duniya ƙabila ne. Ƙabilan Balarabe, ƙabilan Bahaushe, ƙabilan Bakatafe, ƙabilan Kwatakwali, ƙabilan Bayarabe, ƙabilan Ibo, ƙabilan kaza, duk kowa ƙabila ne. Ba wani wata ƙabila tafi wata a wajen Allah sai wacce tafi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi girma a wajen Allah wanda yafi tsoron Allah. Saboda haka addini na Allah ne, ba na wata ƙabila ba ne, ba na wani yare ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wakilci daga Farisa, Salman al-Farisi ya zo, daga Turai Suhaibur Rumi ya zo, daga Afirka Bilal ya zo. Dukka aka zo daga ko'ina a duniya aka zo a karɓi addinin musulunci. So da aka ya haɗa mutane suka zama uwa ɗaya, suka zama uba ɗaya. Ba bambanci tsakanin dogaye da gajeru, ko masu ƙiba da sirara, ko baƙaƙe da farare, ko maza da mata. A musulunci da miji da mace duk ɗaya ne. Ibnu Qayyim ya ce in kaga an bambanta su sai a guri biyar kawai. Guri biyar ɗin nan kaɗai, in ba nan ba babu inda zaka ji an ce mace tana namiji ya fi mace, sai a guri biyar. Guri biyar ɗin kuma na ɗaya a wajen gado ne. Gado idan za a ba wa namiji ɗaya, sai a ba mace rabi.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
In za a ba namiji biyu, sai a ba mace ɗaya. Shi ma kuma a cikin gadon a matsala uku ne kaɗai, ba a ko'ina ba ne. Matsala ce mai yawa a gado, a guri uku ne kaɗai haka take faruwa, inda aka samu 'ya'ya maza da mata, jikoki maza da mata, shaƙiƙai ko li'abbai maza da mata. Amma su ma 'yan uwan idan dukkan su li'ummai ne, fahum shuraka fi thulusi, nan ma ba sa bambanta wajen lizzakar misal hazil unsayni. Saboda haka na ɗaya kenan. Na biyu, a wajen yanka rago an baka dama in haifa maka ɗa namiji kai masa rago biyu, mace ce kai mata ɗaya. Sai wajen ba da shaida, musamman a wajen bashi, nan ma aka ce mace biyu a bakacin namiji ɗaya take. Sai guri na huɗu wajen diya, idan an kashe namiji za a biya raƙumi 100 ko saniya 200 ko rago 2,000 ko dinare 1,000 ko dirhami 12,000 ko kuɗin Najeriya miliyan 38. In mace ce sai a ba da rabi, in ba ma guje ne sai a ba da rabin rabi, in Kirista ne sai a ba da rabi. Abin da ake yi kenan. Sannan sai abin da ya shafi wajen yanci, kana da bayi ka yanta namiji ɗaya daidai yake ka yanta mata biyu. Ya ce in ba a nan ba, duk ko ina a musulunci za ka ga da mace da namiji duk ɗaya ne. Shi sa Allah ya ce innal muslimina.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Nan darajoji ne guda 10, sai Allah ya ce kowace daraja namiji ya taka, mace mata taka. Innal muslimina wal muslimati, na maza musulmi, sai Allah ya ce mata ma musulmi. Wal mu'minina wal mu'minati, masu imani maza, sai ce da mata masu imani. Wal qanitina wal qanitati, da masu bautar Allah maza, sai Allah ce da masu bautar Allah mata. Wasabirina wasadiqina wasadiqati, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Wal khashi'ina wal khashi'ati, da masu tsoron Allah a ɓoye maza da masu tsoron Allah a ɓoye mata. Wasabirina wasabirati, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. Haka Allah ya ta bayani, ya je ƙarshe ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati, da masu yawan ambaton Allah da yawa maza da kuma mata. Sai ce a'addallahu lahum, dukkansu Allah ya musu tanadin magfiratan, duk za su samu gafara, wa ajaran azima, da lada mai girma. Da haka shi yasa musulunci wanda suka fara shigarsa akwai mata kamar Nana Khadija, akwai manya kamar Abubakar, akwai yara kamar Aliyu, akwai mawali kamar Zaidu, akwai bayi kamar Bilal. Kowa Allah ya gayyato shi musulunci. In kai yaro ne, Aliyu ya wakilce ka, yana ɗan shekara 9 ya musulunta. In ke mace ce, Khadija ta wakilce ki. In kai bawa ne, Bilal ya wakilce ka. In kai ‘yantaccen bawa ne, Zaidu ya wakilce ka. In kana manyan gari, Sayyidina Abubakar ya wakilce ka. Da haka baka da uzurin da ba za ka shigo musulunci ba, dan kowace kabila, kowace jinsi, kowane yare, duk an ce su zo su shiga addini. Da haka kenan wannan ita ce hanyar Allah, shine addini mai sauƙi, shine addinin da ba rigima, ba tashin hankali. In ka ji wani musulmi ya tada hankali, to kansa yake wakilta, ba addinin musulunci ba. Addini ta'addanci ba shi da addini, ba shi da kabila, ba shi da yare. Duk wanda ya ta'addanci to nasa ne shi mai yin, ba na addininsa ba ne. Da haka al-irhab laysa lahu dinun wala qabila wala watan. Ta'addanci ba shi da addini. Wani ba zai ta'addanci a jinginawa addini ba, dan addinin mu addinin rahama ne, addinin tausayi ne, addinin jin kai ne.
Addinin da ya ce tsuntsu ma idan ka bashi abinci za a yi maka rahama, fi kulli zikabidin rataba sadaqa. Addinin da ya ce wata ta ɗaura mage ta mata azaba ta shiga wuta. Addinin da ya ce wata ta shayar da karya ta shiga aljanna. Addinin da ya ce wani ya ɗauki abin da zai cuci mutane akan hanya, sakamakon haka ya shiga aljanna. Ra'aitu rajula yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha ala zahari tariq kanat tu'zin nas. Naga mutumin a cikin aljanna yana yawo inda ya ga dama, saboda ya ga bishiya tana cin karo tana kada mutane, ya karye ta, sakamakon haka ya shiga aljanna. Kun ga wannan addinin namu na tausayi ne, na jin kai ne, na rahama ne, na haɗin kai ne, na soyayya ne, na jin kai ne, na girmama juna ne. Addini ne da hatta wanda ba musulmi ba yana da gurbi a cikin wannan addini na a mutunta shi, a girmama shi, a yi zaman lafiya da shi. Ba Yahude ba shi da lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya duba shi, sakamakon duba shi ya shiga addinin musulunci. Kun ga ashe wannan addini namu, yan uwa, mu riƙe shi da kyau, mu riƙe shi da kyau, mu tsaya mu yi shi yadda Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, babu ƙari babu ragi. Fatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addininmu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kawo mana da bala'o'i na sama da na ƙasa. Allah muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya da addininmu, kai mana albarka, kai wa matanmu albarka, kai wa 'ya'yanmu albarka, kai wa dukiyarmu albarka, kai wa ƙasashenmu albarka. Allah ka raba mu da fitintunu na zahiri da na baɗini, ka raba mu da musifa da bala'i da talauci da fatara da kafirci da bida'a da sabo da cututtuka da annoba da kwalara da fitintunu da kashe-kashe. Allah ka yaye ma dukkan ƙasashenmu gabaki ɗaya. Allah ka haɗa kanmu akan gaskiya. Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka ba mu kyakkyawan makoma. Allah muna roƙonka kai wa matanmu albarka, kai wa 'ya'yanmu albarka. Allah ka 'yan kasuwanmu ka sa musu albarka a kasuwancinsu, waɗanda suke aiki ka sa musu albarka a aikinsu, wanda suke kiwo ko noma ka sa musu albarka a ciki, wanda suke neman ilimi ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka raya mu akan sunna, ka sa mu san sunna, mu aiki da sunna, mu rayu akan sunna, mu mutu a sunna, mu tashi a sunna, da limamin sunna, mu shiga gidan sunna, shine jannatul firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Domin in an zo maganar addini, su waɗanda za su yaƙi addini ba ruwansu da bambance-bambancen ku. Ko ba mu kaɗai ba ne masu irin wannan bambance-bambancen. A cikin addinin Kiristanci akwai bambance-bambance da yawa, amma suna da ƙungiya guda ɗaya da take haɗa su. To mu ma wajibi ne mu samu wani abu da zai haɗa mu don kare haƙƙin musulmin gaba ɗaya. Domin mu rigima cikinmu ba ta duka ba ce, ba ta naushi ba ce, ba ta zagi ba ce, ta karatu ce. Saboda haka tunda matsala ce ta karatu, to a yi ta cikin hikima yadda kowa zai gane. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya yi wata magana da ya ce cewa wajibi ne mai wa'azi ya samu guzurin abubuwa guda huɗu a cikin rayuwarsa. Na farko ilimi, na biyu hikima wajen yin wa'azi, na uku wato haƙuri, sannan na huɗu ya buɗe ƙofarsa wajen karɓar saɓani. Kada dan kun yi saɓani da mutum sai ka ƙaurace masa kuma ka dinga rigima da shi. Ka yalwata ƙirjinka yadda za ka iya zama da kowa. Ko da kuna da bambanci da shi, watakila ta hanyar kyakkyawan mu'amala sai ya sa ya canza tunaninsa ya biyo naka tafarki. Ba a kira da duka, ba a kira da zagi, ba a kira da cin mutunci, ba a kira da ƙauracewa mutane. Ana kira ne da mu'amala mai kyau da kyakkyawan zamantakewa, da ziyara, da dubiya, da taimako, da bayar da kyauta wasu lokuta. Akwai wanda ya shigo da su musulunci. In kana son wannan, ka nemi littafin Annabiyu Mu'alliman na Profesa Fadlul Ilahi, babban malami ne a jami'ar musulunci ta Madina. Ya rubuta wannan littafi Annabiyu Mu'alliman, ya kawo manhaji 44 wanda annabi yake bi wajen wa'azi, ba kawai mumbari yake hawa ba. In an ce wani bai da lafiya, in annabi ya kai ma ziyara yayi wa'azi. In an ce wani yana jin yunwa, in annabi ya bashi abinci wa'azi ne. In an ce wani an masa asara, in aka je aka yi masa jaje wa'azi ne. In an ce wani gobara ta same shi, in aka je aka yi masa jaje wa'azi ne. In an ce wani jarinsa ya karye, in aka yi masa karo karo ya tada jarinsa wa'azi ne. In an ce wani an masa haihuwa, aka je aka yi masa murna wa'azi ne. In an ce wani yana kwance a asibiti, aka je aka duba shi wa'azi ne.
In an ce wane wane ya fi ƙarfinsa ya cinye mar dukiya, ka je ka nuna ƙarfi ka ƙwato ka kawo masa, shi ma wa'azi ne. In kai ma wane kyauta, shi ma wa'azi ne. Ka haɗu da mutum ka yi murmushi ya ga haƙoranka, shi ma wa'azi ne. Turɓune fuska da shan kunu da ɓata rai ba wa'azi ba ne, korar jama'a ne. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. So da kan an ce kai malamin sunna ne, so ake a ga sunna tana tsiyaya a jikinka, so ake a ga sunnar annabi a jikinka. Ba wa'azi kawai ake so kai ba, so ake ka nuna mutane kai Ahlus sunna ne. Sunnan nan ƙauliya da fi'iliya da taqaririya. So ake ka kwafa annabi. In an ganka a ga ga mai koyi da annabi yana yawo a ban ƙasa. Annabi mai haƙuri ne, mai gaskiya ne, mai tausayi ne, mai rahama ne, mai cika alkawari ne, mai son jama'a ne, mai jawo jama'a ne, mai tausayawa masu laifi ne. Akwai wani ɗan giya a zamanin annabi, kullum sai ya yi tatil, kuma ya zo gaban annabi ya taba annabi dariya. Sunansa Himaru, saboda shan giyarsa aka sa masa Himaru, wato jaki. Sai ya zo ya dinga ba annabi labari, annabi ya ta dariya, kuma ya ce zauna a yi maka bulala, ya zauna a yi masa bulala, ya tashi ya tafi. Gobe ma ya je ibugu, ya zo gaban annabi ya ta ban dariya, an yi dariya, annabi ce zauna ya masa bulala, ya tafi. Sai wani mutum, shi annabi bai gaji ba, sai wani mutum ya ce kai wannan mutum, kai ku Allah ya tsine ma albarka, kullum sai ka sha giya. Sai annabi ce la la tu'in alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu.
Allahu akbar.
Annabi ya ce kakka taimaki shaidan a kansa, yana son Allah da manzansa. In ji annabi ya ce yana son Allah da manzansa, ban ganin sa haka a bige, yana son Allah da manzansa, ka tausaya masa, ba tsine masa za ka yi, addu'a za ka yi masa Allah ya shirye shi. Akwai waɗanda suke ga da kayi laifi sai su ƙaurace ma, sai su guje ka. Su ba sa harka da kowa sai tsarkakakku, su tsarkakakku ne, ba sa mu'amala da mutum sai ya zama mai tsarki. Shi kuma addinin musulunci ba wai kai mai tsarki ba, kai da kake da tsarki ne ake so ka tsarkake mutane. In ka nemi masu tsarki yan uwanka kuke tare, to me amfanin ku? Shikenan daga nan kun zama hijratu wa takfir kenan, kun guji mutane, kun kafirta su. So da haka so ake ka shiga cikin jama'a ka jawo su da hikima da wa'azi. Kun an nemi haɗin kan mutum a wannan abin da ba a yadda da shi ba, haɗin kan da zai sa a daina wa'azi akan gaskiya, a daina umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Dan mun haɗa kai da kai inda kana kuskure ba yana nufin ba zan ma wa'azi ba, da ina kuskure ba na nufin ba za ka yi min wa'azi ba, amma ka yi min da hikima. In ka ga wani abu da nake ba daidai ba, akar makalla abin nan da ake yana da nassi ko dalili, to kaka ji haushi dan na tambaye ka nassi ko dalili, domin so nake mu tsira ni da kai. Malam mai lahallari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fi wa yas'al ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ta hanyar tattaunawa da ziyara mu mun ga tasirin wannan da yawa, mun kuma aiwatar da wasu abubuwan kuma sun mana tasiri, ba rigima ba komai, sai ka ga mutum ya zo ana tafiyar sunna da shi. Akwai wanda ya samu matsala ya karye, yana kwance a gida ga iyali, sai muka zo masallacinmu muka yi kuɗi kuɗi kuɗi, muka tara, muka je muka sai masa kayan abinci muka kai masa, ko muka ce ga wannan na cefane ne. Ya ce daga ina? Aka ce daga masallacin nan na baya inda baka sallah ɗin nan. To daga nan ne aka ce a kawo ma. Ya ce ya gode, ya gode. Bayan kamar sati 2 muka sake tara kuɗi muka kai masa. Da aka yi kamar sati 3 yana warkewa, sai gashi a sahun gaba yana Allahu akbar. Amma an shekara 10 ana wa'azi bai ji ba, saboda ba wa'azin ku yake so ji ba. Yaga kuna wa'azi kun cuci mutum, kaga wa'azinka ya karye kenan. Saboda haka akwai wanda annabi ya dinga masa kyauta, ana kiransa Safwan bin Umayya. Saboda yawan kyauta annabi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Akwai wanda ya kashe sahabbai da yawa, annabi ya ce duk na gan shi a kamo shi. Ran nan sai aka kamo shi, annabi ya ce ku ɗaure shi. Aka ɗaure shi a cikin masallaci. Da safe sai annabi ya zo ya ce masa Sumamatu bin Usal sunansa kenan. Sai ya ce manzo Allah, an ka kashe ni ka kashe mai rai, in ka nemi fansa zan biya in fanshi kaina, in kai min afuwa kuma ka kyautata mu. Sai annabi ya murmushi ya wuce. Gobe ma sai annabi ya ce Sumamatu bin Usal, ya sake maimaita haka. Kwana na uku annabi ya zo same shi ya ce Sumamatu bin Usal, ya ce ya Rasulullah, in ka kashe ni fa na cancanci kisa dan na san na maka laifi, in ka yafe min zan ji daɗi, in kana neman kuɗi zan biya fansa. Sai annabi ya murmushi sai ya ce ku kwance shi ya tafi, an yafe masa.
Allah.
Da kwance shi ya tafi, har yayi nisa sai ya dawo, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce da duk duniya ba wanda nake ki kamar ka, ya nuna annabi.
Yace amma wallahi yanzu ba duk duniya ba wanda nake so kamar ka. Yace da duk duniya ba inda nake kin in shigo irin garinka.
كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن خلقهن. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين. وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
الله أكبر. التكبير ثم التكبير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Yan al'ummar musulmi a wannan masallaci, a wannan cibiya, a wannan ƙasa ta Togo, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna yammaci na Laraba, wanda ya zo 10 ga watan Rabi'ul Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1437, 20 ga watan 1 2016. Dalilin wannan ziyara tamu domin ƙarfafa danƙo ne da 'yan uwantaka ta addinin musulunci. Mu ganku ku ganmu, Allah kuma ya sa wannan haɗuwa tamu ta zama dalilin tsiranmu duniya da lahira. Yadda Allah haɗa fuskokinmu da ku, Allah ya haɗa mu haka a cikin jannatul firdausi. Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu kyakkyawan makoma. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya raya mu akan addininsa, ya karɓe mu akan addininsa, ya sa mu cikin ceton manzansa sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Tsarabata a wannan dare shine sifatu ibadir Rahman. Sifatu ibadir Rahman. Allah ya faɗa a ƙarshen Suratul Furqan wasu mutane da Allah ya yi musu take, ya faɗi siffofinsu da halayensu, ƙarshe sai ce ‘yan aljanna ne. Ina fata ka zama ɗaya daga ciki, in zama ɗaya daga ciki, mu zama dukkanmu muna daga ciki.
Allah ya faɗi siffofin mutanen nan siffa 12. Waɗannan siffofi 12, idan muka karanta su, idan mutum ya ji yana da su, to sai ya ƙara godewa Allah. Idan kana da wasu ba ka da wasu, sai ka riƙe waɗanda kake da su da kyau, sai ka jawo waɗanda ba ka da su sai ka haɗa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan aya da wa ibadur Rahman, aka kira su bayin Allah ar-Rahman. Wannan ita ce siffa ta farko, al'ubudiyyati lillah. Al'ubudiyyati lillah, al'ubudiyyatu lillah, tsananin bauta ga Allah. Kuma dama dalilin da ya sa Allah ya halicci mutum da aljani domin su bauta masa ne. Ya ce me?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ta'ala ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun, sai don su bauta mun kawai. Bauta ba za ta cika ba sai an samu rukuni huɗu. Sai an samu al-ma'budu, wanda za a bautawa. Sai an samu al'ibada, abin da za a bauta masa da shi. Sai an samu al'abdu, wanda zai yi bautar. Sai an samu at-ta'abbud, aiwatar da bautar. Da haka Allah shine abun bauta, mu masu yin bauta. Me za mu bauta masa da shi? Ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Duk abin da Allah yake so a yi, sallah, azumi, zakka, haji, bin iyaye, sada zumunta, gaskiya, amana, tausayi, rahama, jin kai, kyauta, alheri, jarumta, kula da 'ya'ya, kula da mata, kula da iyaye, kiyaye hanya, su abin nan, duk azumi da sauran ibadu, waɗannan su ne minal aqwal wal af'al adh-dhahirati wal batina. Da haka siffa ta farko shine al-ubudiyyati lillah. Sai ce wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi haunan. Yamshuna alal ardi haunan, wannan siffa ta biyu yana nufin at-tawadu. Mutane ne masu tawadu, masu kankan da kai, ba sa fankama, ba sa takama, ba sa nuna isa saboda iliminsu ko saboda kuɗinsu ko saboda mulkinsu ko saboda ɗaukakarsu, ba sa takama. Saboda Allah ya ce wala tamshi fil ardi.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Allah ta'ala ce wala tamshi fil ardi marahan, kada ka dinga tafiya a ban ƙasa kana huhura hanci, kana jin kai wani ne, kana nuna takama da fankama da nuna isa da hura hanci da kallon kafaɗa biyu. Shi yasa Allah ya ce wa ibadur rahmani lazina yamshuna alal ardi haunan. Ba wai suna tafiya laƙo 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 ba, a'a. Ai Sayyidina Umar ya ga wani yana tafiya laƙo laƙo kamar yana jin bacci, ya ce gai yaya ya wace irin tafiya kake haka? Yace taka ƙasa sosai ta san namiji yana taka ta. Kai tafiya sosai yadda Allah ya halicce ka. Abinda ba a so jin girman kai a zuciyarka saboda darajar da Allah ya maka. Da haka siffa ta biyu da Allah ya kore ma ibadur Rahman shine girman kai. Siffar da ya tabbata musu shine tawadu. Kuma annabi ya ce abu uku ba sa in na rantse a kansu ba zan yi kafara ba. Ba abin da afuwa za ta ƙara maka sai ɗaukaka a wajen Allah. Ba abin da ciyarwa za ta ƙara wa dukiyarka sai ƙaruwa. Babu abin da tawazu zai ƙara maka a wajen Allah sai ɗaukaka. Yace waɗannan ko na rantse a kansu ba zan yi kafara ba ne. Duk mai tawadu'u to Allah ɗaukaka shi yake yi.
Duk mai ciyarwa Allah ƙaro masa yake yi. Duk mai yafewa Allah girma yake bashi. An cuce ka, ka yafe, sai Allah ya baka girma. Saboda haka siffa ta biyu kenan at-tawadu. Wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Sannan at-tagaful anil jahil, ba su da rigima, ba su da fitina, ba su da tashin hankali. Wa iza khatabahumul jahiluna, idan wanda bai fahimce ka ba ya zo ya neme ka da rigima da tashin hankali, sai ka ce salama, ni ba mai fitina ba ne, ni ba mai tashin hankali ba ne, ni ba mai neman tada zaune tsaye ba ne, ni ba mai tada husuma ba ne, ni ba ɗan daru ba ne, ba ɗan kokawa ba ne, ni ba na rigima. Wa iza khatabahumul jahiluna, idan wani ya nemi rigima da su, ƙalu sai su ce salama, a zauna lafiya. Don haka siffar ibadur Rahman bayan bauta ga Allah da tawadu'u shine rashin wato ta da husuma da ta da hankali. Sai Allah ya ce me?
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Allah ta'ala ya ce wallazina, siffarsu ta huɗu, yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama, wato qiyamul lailil tahajjudi. Daga cikin siffar mutanen da Allah yake so su ne masu yin sallah da daddare, masu qiyamul laili, masu tahajjudi, masu sallan nafila. Ya tabbata a hadisi, bawa na bai kusance ni ba da abin da nake so fiye da abin da na wajabta masa, ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili har sai na so shi. Sadaka in kana so Allah ya soka, to ka yawaita sallah. Allah ya yabi mutanen kirki, ya ce ta jafa junubuhum.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya yabi nagartattu, ya ce ta jafa junubuhum, nan kwiɓin jikinsu takan yi nisa, anil mazaji, daga shimfiɗa. In dare yayi dare sai a naɗe shimfiɗa kuma a tashi a tsaya ga Allah. Wannan babbar daraja ce. Shi yasa ya ce wa annabi qumul laila.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
An ce idan mutum yana so ya wayi gari cikin farin ciki, cikin jin daɗi, cikin annashuwa, cikin albarka, cikin arziki, to ka tashi ƙarshen dare kai sallah, sannan kai istighfari. Babu abin da yake sa mutum nishaɗi ka bauta wa Allah kuma ka nemi gafararsa. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un.
قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Allah ta'ala ce kanu qalilan minal layli ma yahja'una, kaɗan suke bacci da daddare, tashi suke su yi sallah su roƙi Allah. A ƙarshen dare Allah yana sakkowa, sakkowa da ta dace da shi. Yace ina masu buƙata in ba su, ina masu neman tsari in tsare su, ina masu neman kariya in kare su, ina masu neman gafara in yafe musu. Lokacin bacci ya fi daɗi, ba kowa yake tashi a wannan lokacin ba, sai na Allah, sai mai neman gafara, sai mai neman matsayi. Babu abin da Allah yake ƙara mutum daraja da shi irin ka tashi kowa na bacci. Ya tabbata hadisi ya ce mutanen da Allah yake so su ne wanda suke tashi suna yin sallah mutane suna bacci. Da haka siffa ibadur Rahman shine at-tahajjud wa qiyamul layl. Sai Allah ya ce me?
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Siffarsu ta huɗu Allah ta'ala ya ce su ne waɗanda suke neman tsari daga wutar jahannama. Da haka dukkan ibadun Rahman ba sa son jahannama, ita ma jahannaman ba ta son su. In ka gansu a jahannama sai dai in mutum ya kauce. Don haka yana cewa ya ƙuluna rabba nasrifa anna azaba jahannam, Allah ka tsare mu daga azabar wutar jahannama. Inna azabaha, ita azabar wutar jahannama, kanat garama, mai naci ce. Yadda mai bin ka bashi yake naci sai ka biya shi, bisa ake kiransa garim. To ita ma azabar jahannama haka take naci, tana cin jikin mutum, an masa riga da ita, da wutar jahannama za a yi masa riga. To suka ce rabbana sirif anna azaba jahannam, Allah ka tsare mu daga azabar jahannama. Inna azabaha, domin azabar wutar jahannama, kanat garama, kana garama, mai cin jiki ce. Innaha sa'ad mustaqarran, ita ta munana a ce nan ne matabbata, wa muqama, kuma a ce nan ne mazauna, a ce a nan zaka zauna, a nan zaka tabbata, to asara ta ƙare a nan. Da haka suka ce Allah ka tsare mu azabar wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya ce Allah ka tsare ni wuta sau uku, ita da kanta wutar za ta ce Allah ka tsare shi. Kuma wutan nan dama Allah ya gaya mana guda bakwai ce. Akwai wanda dukkan ƙofar wutan nan guda bakwai sai sunansa ya fito saboda taɓewarsa. Shi yasa Allah ya ce laha sab'atu abwab.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Allah ya ce tana da ƙofofi guda bakwai, kowace ƙofa akwai kasan da aka ware za su shiga ta nan. To bari mu buɗe ƙofar farko mu ga yaya ƙofar farko take. Allah ce kalla layumbazanna.
كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Ƙofa ta farko sunanta huɗama. Allah ce kalla layumbazanna fil hutama, sai an jefa shi a wutar hutama. Waye sanar da kai mecece hutama? Narun lahil muqada, wutar Allah ce hurarriya, allati tattali'u alal af'ida, wacce take tsinkayar zuciya, zuciya take ci. Innaha alaihim mu'sada, za a rufe su a ciki, fi amadin, a cikin ginshiƙai irin waɗannan, mumaddada, amma dogaye ne ba su da ƙarshe, yadda ba za a iya karyawa a fito ba. Wannan ita ce ƙofa ta farko, Allah ya tsare mu. Ƙofa ta biyu ya ce fa amma man khaffat wa amma man khaffat mawazinuhu.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية.
Wanda bai zo da tauhidi ba, bai zo da sallah ba, bai zo da azumi ba, bai fitar da zakka ba, yana da hali bai je haji ba, bai kyautata wa iyayensa ba, bai kula da 'ya'yansa ba, bai kula da matansa ba, bai kula da haƙƙin maƙota ba, bai yi gaskiya ba, bai yi amana ba, bai yi mutunci ba, bai ji tausayi ba, bai cika alkawari ba, sikelinsa na lahira ya yi sako-sako saboda ba aikin kirkin da za a cika shi. Allah ya ce fa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya. Wasu malamai suka ce me yasa aka kira ta ummu? Suka ce saboda idan ɗa yana kuka uwarsa ƙara rungume shi take yi. To idan ana wa mutum azaba ya azabu, sai ta ƙara rungume shi don ya ƙara shan azaba. Wa ma adaraka ma hiya, wa ya sanar da kai ita? Allah ya ce narun hamiya, wuta ce mai tsananin zafi. Sai ƙofa ta uku, Allah ya ce wa amma man ɗaga wa asarar hayatar duniya.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah ya ce wa amma fa amma man ɗaga, wanda ya ɗagawa, Fankama da takama da nuna isa don mulki ko kuɗi ko sarauta ko mukami. Shine shugaban ƙungiya kaza, sai yake tuttura mutane. Shine mai kuɗin nan, sai dinga zagin talakawa. Shine malamin nan, sai ya dinga ɗaga kai yana wulaƙanta mutane. Shine mai mulkin nan, shikenan kowa banza ne. Man ɗaga wa asarar hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya. Fa innal jahima, wutar jahimu, hiyal ma'awa, ita ce makomarsa. Ya gama takamarsa kaf, ya zo ga jahimu tana jiransa. Sai aka shiga ƙofa ta huɗu, sa'ira. Allah ce bal kazzabu bis sa'ati.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Allah ya ce bal kazzabu bis sa'ati, sun ce wai ba za a tashi alkiyama ba, sun ƙaryata. Wa a'tadana liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, na yi tanadin wutar sa'ira ga wanda ya ce ba za a tashi alkiyama ba. Izara atu min makanin ba'idin, idan wutar tana da ido tana da rai, ita wutar sa'ira. Izara athum, idan ta hango su, min makanin ba'idin, daga nesa, sami'u laha tagayyuzan, sai su dinga jin hushinta, shh, shh, tana huci, wa zafira, tana ihu. Wa iza ulqu minha, in aka jefa su a dan wani gefe kafin a je tsakiya, da au hunalika subura, su dinga mun halaka, mun halaka, mun shiga uku, mun lalace. Allah ce la da yawma suburan wahida, kar ku ce kun halaka so ɗaya, wa da suburan kathira, ku ce kun halaka babu iyaka. Qul azalika khairun, yanzu wannan shine daidai?
ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا.
Wannan sai wuta ta biyar, sunanta saƙar. Ita kuma wanda ya watsi da ƙur'ani, ya watsi da musulunci, ya bi son ransa, ya bi son zuciyarsa, ita ce makomansa. Sa uslihi saƙar.
سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19.
Ma ja'alna.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Wuta ta biyar, Allah ya ce sa'uslihi saƙara, sai na sa shi a saƙara. Wa ma adaraka ma saƙar, ka kusan saƙara? Ka santa? To bari ka ji labarinta in baka santa ba. La tubqi wala tazar, ba ta barin ƙashi, ba ta barin tsoka, ba ta barin nama, ba ta barin hanji, ba ta barin jini, ba ta barin ɓargo, duk komai cinyewa take yi. Amma sai a ƙera mutum ya dawo sabo. Kaka ce alhamdulillah in ta cinye na ƙare.
Allah ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha.
والذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka yi ƙarya, suka yi kafirci, suka ƙaryata ayoyin Allah.
Innal ladhina kafaru ne kawai ko?
Waɗanda suka kafirta, Allah ta'ala ce duk sanda fata su ta narke sun sha azaba, sai in mai da su sababbi don su ƙara shan azaba. Da fata su ta narke, sai in musu sabuwar fata don su ƙara jin azaba. Ka ji wani bala'i. Shi sa Allah ce la tubqi wa la tazar lawahatun lil bashar, fata take ɗayewa. Alaiha 19, mala'iku ne gagga gagga guda 19 su suke tsaranta. Wuta ta shida, Allah ce kalla innaha laza.
كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين.
Allah ta'ala ce kalla innaha laza, sunanta laza, sunan ma daga ji ka san abin da ake cikinta ba ƙarami ba ne. Nazza'atan lishawa, fata kai take kwarewa. Ta da uman adbara, wanda duk ya kau da kai ana wa'azi ya ce ba zai ji ba, wata walla ya juya, wa jama'a ya tara dukiya, fa au'a ya tattare ta, ba sadaka ba kyauta ba ciyarwa. Innal insana khuliqa halu'a, an halicci mutum da zari. Idza massahu sharru jazu'a, in gari ba ciniki ya dinga surutu, a karamakalla kasuwa ta tsaya da Allah ya mana addu'a. Amma in yana samu sai ka ji shiru. Ba zai ce aka raba kalla addu'a nan da aka yi kasuwa ta buɗe muna godiya ba, saboda ka ce ka taimako za a wa masallaci fenti ko za a gyara kafin. Wa iza masahu alkhairu manu'a, in ya samu kuɗi to rowa gare shi. Allah ya ce illal musallina, banda masallata, wanda duk yake sallah a jam'i biyar ba zai wa addinin sa rowa ba. Ta ƙarshe ita ce jahannam. Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada.
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
Allah ta'ala ce inna jahannama, ita wutar jahannama, kanat mirsada, ita ce madakata, littagina ga masu girman kai, ma'aba makoma, labithina fiha, za su zauna a jahannama ahqaba, shekaru bayan shekaru. La yazuquna fiha bardan, ba fa za su ɗanɗana duk wani abu mai sanyi ba, wala sharaban ko abin sha, illa hamiman, sai ruwan zafi, waga saƙa da ruwan ciwo. In ciwo ya gyambo, to ruwan gyambo dafaffe za a dinga ba su suna sha. Jaza'an wifaqa, sakamako ne irin aikin. To waɗannan su ne ƙofofi guda bakwai. Kun ga wuta hatsari ce. Da haka siffofin ibadur Rahman suna cewa rabba nasrifa anna azaba jahannam inna azabaha kana garama innaha sa'ad mustaqarran wa muqama. Me siffar su ta gaba?
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Allah ta'ala ce siffarsu ta bakwai, ciyar da dukiya, infaki bila israf wala taqatir. Ciyar da dukiya babu almubazziranci, babu ƙwauro. Almubazziranci ka saki kuɗi su ta tafiya babu ƙa'ida. Ƙwauro baka ci ba baka sha ba, matarka bata ci ba bata sha ba. Akwai wani mutum da ciwo ya kashe shi, Da aka tambayi likita, ya ce ciwon yunwa ne ya kashe shi. Amma kun san nawa ya bari? Miliyan 60 irin kuɗin Najeriya. Amma yunwa ce ta kashe shi. Alhaji Ƙanƙamo, ka san ƙanƙamo shine wanda bai ci ba bai sha ba, wani ma bai ci ba bai sha ba, kuma matansa kullum a cikin wahala suke. Ba a yin abinci mai daɗi a gidansa, sai ce ba kuɗi. Ashe ya yi ta tara kuɗi suna nan, sai da ya mutu aka yi farar gawa. Irin abin nan da ake na bid'a na al'ada, sadaka uku, to a ranar 'ya'yansa shanu uku suka yanka. Idan aka zo aka ce ya haƙuri, su ce sai ma'aiki, haƙuri sai ma'aiki. Aka dinga cin abinci, aka dinga cin abinci, ana murna Alhaji ya faɗi. Kafin kwana 7 har an fara raba motocinsa, wa zai ɗauki waccan motar, kai wani gidan kake so? Kuma wani can ma har ya fara tunanin cikin matansa wa zai aura. Har an fara yi wa matarsa test, wani yana santa. Shi yasa Allah da hikima yake da ya ce ka ai ƙwauro, ka ai almubazziranci. Almubazziranci kai ta ba da dukiyar, kai ta lalata ta ba hanyar da ta dace ba. Ƙwauro kuma baka ciwo baka sha ba. To sai Allah iya bi ibadur Rahman, ba sa ƙwauro, ba sa almubazziranci. Wallazina iza anfaqu lam yusrifu, in suna cewa ba sa israfi shine barna. Walam yaqturu, kuma ba sa yin ƙwauro. Wa kana baina zalika qawama, tsakanin haka da haka, ba ƙwauro ba almubazziranci. Da haka duk mutumin da yake da mata, wajibi ya ɗauki nauyinta abu 10: ya ba ta ci da sha biyu, ya mata sutura uku, ya siyo mata kayan kwalliya huɗu, ya mata kayan tsafta biyar, ya ba ta gurin kwana shida, ya ba ta magani ba ta da lafiya bakwai, ya sadu da ita takwas, sannan na tara ya koya mata ilimi, na 10 ya dinga girmama ta, kada ya dinga zaginta yana marinta. Allah ya hana. In ba ka wa matarka wannan, kana da matsala. Shi yasa Allah ce liyunfik
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ta'ala ce liyunfik zu sa'atin min sa'atihi, kowa ya ciyar da matarsa da 'ya'yansa gwargwadon ƙarfinsa da samunsa. Wanda yake da arziki da yawa, a ci kaji, a ci zabi, a ci agwagi, a kada sa a yanka, a rabawa makota, a dinga Allah sakawa Alhaji yau kasuwa ta yi kyau. In babu, a ɗan nemi wake a ɗan zuba a cikin miyar a ci. Liyunfik zu sa'atin min sa'ati. Da haka Allah baya son ƙwauro. Me amfanin wai neman kuɗi? Kuɗi ana neman su don me? Ana neman kuɗi ne don abu huɗu. Na farko, don ka kare mutuncin kanka, ka ci ka sha kai sutura. Na biyu, don ka ɗauki nauyin iyalanka. Na uku, don ka taimakawa addininka. Kada don addini masu shi suke gina shi. Allah baya ruwan kuɗi daga sama. Don kana bin Allah sai ya ma ruwan kuɗi daga sama? Ba a yi. To da yaya addini yake kafuwa? Da dukiyan masu shi. Da Abubakar da Khadija da Abdurrahman da Usman sun yi rowa, da musulunci ba zai zo nan ba. Amma akwai ranar da Abubakar aka ce a kawo taimako, ya ɗebo dukiyarsa duka ya bayar. Aka ce mai ka rage? Ice na ban musu Allah da manzansa. Umar ya je ya raba dukiyarsa biyu ya kawo. Usman ya ba da raƙumi 1000 da shimfiɗar raƙumin guda 1000 da albashin wanda za su hau raƙumin su 1000 da abin da za su bawa iyalansu a gida su 1000 su tafi yaɗa addinin musulunci. Manzo Allah ya ce daga yau ba abin da zai cuce ka Usman, kai dan aljanna ne. Saboda haka amfanin dukiya sai taimakon talakawa da mutanen gari masu rauni. Ka je asibiti, wani bai da lafiya ya kasa yin magani. Ka je kurkuku, wani saboda bashin ragon suna an ɗaure shi, ka je ka biya masa ya fito. Kwanan nan na je kurkuku ziyara, sai mai tsaron kurkuku yake ce min akwai mutum 40 da suka lura duk bashi ne ɗan ƙanana.
Ya kawo su, na ce to a rubuta min list ɗinsu da tarar da aka yi musu. Aka rubuta list ɗinsu su 40 ɗin nan da biyu, kowa kuɗin da ake nema ya fita. Sai ne na samu wani mai kuɗi, na ce kana son kai aikin alheri? Ya ce eh. Na ce to ungo takardar nan. Ya duba, ya duba, ya ce ba komai malam. Ya zaro kuɗi ya ba, ya ce a je a fito da su. Muka je muka tura lauya, aka bi kotu kotu kotu, duk inda alkali ya ce a yi masa tara kaza aka biya, aka fito da su su 42, na tara su. Na ce to daga yau ka a ƙara shiga rigima ko ta cin bashi. Kada wani ya ce malam ya shige gaba an biya mun, gobe ka ƙara shiga rigima. Ba zan ƙara shiga ba. Kowa yanzu ya sami yanci ya tashi ya tafi gida. Kuma muka raba musu 1,000 kowa ya kuɗin mota, sannan aka yi musu wake da shinkafa, kowa sai da ya ce ƙoshi. Suka dinga Allah ya saka, Allah ya saka da alheri. Ya sha iskar duniya, da yana kurkuku a rufe, yana cin gabza. Kun ga wannan yayi aikin alheri. To saboda haka duk amfanin dukiya kenan. Wani yana da larura asibiti, ka je ka biya masa kuɗi. Wani iyalansa, wani kaza, wani ya karye a tare a ɗora shi. Abokinka ne ana kasuwanci, sai aka kwana biyu rumfarsa a rufe, aka bincika lafiya, wallahi ai bashi ne masa yawa ya karye, yana ma neman gudu. Akwai wani da ya gudo da asuba, ya gudu ya bar matarsa da 'ya'yansa saboda masu bashi. Ya ci bashi an yi cefane, yana zaton zai samu wani, in ya samu wannan sai biya na wancan, sai kuma ya ci na wancan. Masu bashi suka yi cakansa, sai su zo gidansa da sassafe. Da ya gane ana zuwa da safe, to kafin asuba ya fita, a wani gurin yake asuba, sannan baya dawowa sai ɗayan dare saboda bashi. Shi yasa ka ce in za ka iya kakkaci bashi. Manzo Allah yana neman tsari da bashi. Nana Aisha ta ce saboda me? Yace saboda bashi in ka ci shi za ka yi magana kai ƙarya kuma kai alkawari ka saba. To saboda haka kun ji amfanin dukiya. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Sai ce me?
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
A nan sai Allah ya haɗa abu uku: tauhidi, wato rashin shirka, kamewa, rashin zina, rashin kisan kai, rashin ta'addanci. Muminai na gari ba sa shirka. Shirka shine haɗa Allah da abokin tarayya a cikin bauta, ko ka tafi wajen boka ko matsafi ka ce a wawa na tsafi a kashe shi ko a karya arzikinsa ko a yi tsafi kaza. Jiya da na yi wa mata lacca na faɗi nau'in tsafi guda shida da mata suke yi, wanda dama aka ce musu Allah ya shirkina billahi shay'an, kada su yi shirka. Allah sai da ya shar'anta wa mata kar su yi shirka. To anan ma sai ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara. An tambayi manzo Allah wani laifi yafi girma? Ita an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sa wa Allah kishiya alhalin shi ya halicce ka. Allah baya son shirka, kuma ya ce duk wanda ya mutu yana shirka Allah ba zai masa gafara ba. Dan kakka zo mushriki ka ce ya aka yi haka, Allah gaya ma tun a duniya kakkai shirka. Ka tafi wajen malaman tauhidi su gaya maka me shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Sannan ba sa kisan kai. Kisan kai, kada ka kuskura ka bar duniya ana bin ka bashin jinin wani ka kashe shi. Duk yadda za ka yi ka fita duniyan nan babu jinin wani a kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe wani ranar alkiyama idan aka zo aka fara masa hisabi ya shiga uku. Duk wanda ya kashe wani, kisan kai babban musifa ne. Saboda haka ya ce la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Sannan na uku ya ce wala yazununa, ba sa zina. Zina mugun laifi ce.
Zina shine ka sadu da mace babu aure tsakaninku. Shi yasa idan aure yayi arha, sai zina ta yi tsada. Idan zina ta yi tsada, sai aure ya arha. Saboda zina da aure kishiyan juna ne. Musulunci ya sauƙaƙa aure kuma ya baka dama ka yi ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, ka yi huɗu don kakai zina. Saboda matan duniyan ma huɗu ne ai: doguwa, gajeriya, fara, baƙa, kyakkyawa, mai kuɗi, mai nasaba, mai addini. Kowane sunfi ka ɗau ɗaya, kai huɗu. Musulunci ya yadda ka auri mata huɗu saboda kakai zina. Yasa ba son ka haɗa kala ɗaya guda huɗu. In kana da doguwa, to kuma nemi gajeriya. In kana da mai ƙiba, to kuma nemi siririya. In kana da kyakkyawa, to nemi mummuna kuma. In kana da talaka, to kuma nemi mai kuɗi.
التكبير، التكبير.
Ai ta iya yiwa wata rana wani ya ce ma, "Kai, Allah haɗa ka da mummunan mace, wato akwai ta da biyayya da ladabi." Ka ce, "Ina da ita ni ma." In ce, "Kai, ina shan wahalar kyakkyawan matan nan ta." Ka ce, "Ni ma ina da irinta." "Kai, matata akwai sallah." Ka ce, "Ina da irinta." "Kai, ɗaya musifaffiya." Ka ce, "Ni ma ina da musifaffiyar guda ɗaya." To saboda haka ka haɗa. Wa man ya fa'al zalika, wanda ya shirka, ya kisan kai, ya zina, yalka asama, zai gamu da sabo, wato sakamakon sabon kenan. Yudha'af lahul azabu yawmal qiyama, za a ninka masa azaba ranar alqiyama, wa yakhlud fihi muhana, kuma ya zauna a ciki dawwamamme wulakantacce. Illa man taba, sai wanda ya ce wa Allah na tuba, Allah mun tuba, wa amana, ya ƙara jaddada imaninsa, wa amila salihan, wa amila amalan salihan, yayi aiki na ƙwarai. Menene?
فأولئك يبدل الله سيئاتهم.
Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Wannan Allah zai musanya mummunan su ta koma kyakkyawa. Kun ji wata daraja. Shi mummuna a wajen Allah kashi uku ne. Akwai wanda ake gogewa a shafe shi gaba ɗaya babu. Akwai kuma wanda ake musanya shi ya koma kyakkyawa. Akwai kuma wanda akwai shi amma hasana ta rinjaye shi, so da haka gashi amma bai da tasiri. To haka kyakkyawa suke, mummuna suke a lahira kashi uku. To Allah ya ce ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Sai ya ce me?
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Allah ta'ala ya ce daga siffofinsu la yashhaduna zura, ba sa halarta ƙarya, ba sa ƙarya, ba sa yin sharri, ba sa wa wani ƙage. Mu yanzu a Najeriya muna da wasu mutane su ƙwararru ne wajen ƙage da ƙarya. Kawai kaga gidan wani kana so, sai ka je ka biya su, tsofaffi ne da farin gemunsu da komai, sai su je kotu su ba alƙali shaida, su dafa ƙur'ani cewa asalin gonar kakanka ce. Su cewa gonar Malam Mudi ce, shi kuma Malam Mudi shi ya haifi Malam Shehu, Malam Shehu shi ya haifi baban wannan, mu ne shaida. Wannan ya zo ya masa gini a kai, a bani ƙur'ani in dafa, sai a biya shi, sana'arsa kenan. In kuma ka zo gari kana son kai aure ba ka da kowa, in ka ba su kuɗi sai wani ya je ya ce ni ƙanin babansa ne, wannan kuma wan babansa ne, sai su nema maka aure a baka. Su shaidar zurce sana'arsu, da ita suke cin abinci. Akwai kuma kashi na biyu, su kuma 'yan jarida ne, sai a je a samu mutum mai mutunci, sai a ce ku ɓata shi, sai su ta ɓata ka, su ta sukanka. A samu ko mutumin banza a ce ku gyara wannan, ku nuna wa duniya mutumin kirki ne, sai su shiga su ta bayani, wa in kirki ake so, haba wannan da a zamanin sahabai ne ai sahabi za a ce masa. Gashi ko barnar da yake yi Allah ne kaɗai ya sani, amma sai a wanke shi a kafafen yada labarai da jaridu. To su kuma sana'a su kenan, ɓata mutuncin wasu a biya su. To Allah ya ce muminai ba sa shiga wannan sana'ar, yi wa wani ƙage don ka ɓata shi ko kuma ka wanke mutumin banza don ka gyara shi, ba sa wannan. La yashhaduna zura. Wai zamar rubin lagwi, in sun wuce ana yin lagau, yashashshiyar magana ko yashashshen taro, ana kaɗe-kaɗe da raye-raye da biriɗi da bireɗe, to ba sa tsayawa inda ake saɓan Allah. Marru kirama, sai su wuce da karamci.
Ba sa tsayawa balle su ji zuru ko su aikata zuru ko kuma su halarci zuru. Haka ba sa jin lagau, ba sa tsayawa a yi lagau, domin akwai lagau a aƙida, akwai lagau a ibada, akwai lagau a mu'amala. Lagau a aƙida shine shirka, in ana shirka ba sa zuwa gurin. Lagau a ibada shine bid'a, in ana bid'a ba sa tsaya a gurin. Lagau a mu'amala, kaɗe-kaɗe da raye-raye da fitsara, to ba sa tsayawa a gurin da ake waɗannan abubuwa. Ko wanda ake wa addinin Musulunci izgili, ba sa zuwa irin wannan taron. Sai ce me?
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Allah ya ce su ne waɗanda aka tunatar da su ayoyin Allah, ba sa kurumtar da kunnuwansu da magannansu, su ƙi ji su ƙi bi. A'a, da an ce musu Allah ya ce sai su bi, da an ce Annabi ya ce sai su bi. Ba su da girman kai wajen karɓar ayar Ƙur'ani. In Allah ya ce a yi kaza sai su tashi su yi, in Allah ya ce a bar kaza sai su bari, Annabi ya ce a yi kaza sai su yi, Annabi ya ce a bar kaza sai su bari. Ma'ana ba su da girman kai wajen karɓar saƙon Allah.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Su ne waɗanda suke cewa rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin. Allah ka sa matanmu da 'ya'yanmu su zama farin ciki a gare mu. Ma'ana in za su yi aure sukan nemi mace mai nagarta, kuma su yi wa 'ya'yansu tarbiyya su zama masu nagarta, kuma su tashi da daddare su yi wa matan da 'ya'yan addu'a. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina, Allah da 'ya'yanmu da matanmu su zama qurrata a'yunin, abin da idanmu zai sanyi, ba wanda zai saka kuka ko ya saka bakin ciki ko ya je ɗauko rigima ko a ce ya saruwa ne ko ya dakiwa ne ko ya shiga ƙungiya wance ta 'yan ta'adda. Duk ɗanka baya cikin fitintinin nan. Matarka sarrafa ta kake. Man iza amartaha a ta'atka, wa iza nazarta ilaiha sarratka, wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Ita ce almar'atu saliha, nagartacciyar mace. In ka ce a yi za ta yi, in ka ce a bari za ta bari. In baka nan da dukiyarka da mutuncinta baya tabuwa. Dama mai gida in baya nan ba abin da yake ki a duniya irin a ce wani ya taba masa mata ko wani ya taba masa dukiya. To in baka nan ta tsare ma abu biyu, in kana nan ta faranta maka da abu biyu. Nazarta ilaiha sarratka, da ka kalle ta zaka ji daɗi saboda zaman lafiyar ku. Wa iza amartaha ata'atka, kaga kana nan kenan. In baka nan kuma hafizatka fi nafsiha wa malika, ka tabbatar ba za ta jawo kwarto gidanka ba. Sannan na biyu, ba za ta maka sata ko ta ɗeba maka dukiya ta bayar ba. To wannan ita ce mar'atu saliha da muke addu'a, rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ka sanya mu Allah ja gaba ga masu tsoron Allah, ka sa mu cikin masu tsoron Allah kuma ka kai mu can gaba. Shi harkar lahira za ka iya roƙon Allah ya baka lahira. Duniya ce ba a so ka dinga yawan roƙonta da yawa. In za ka roƙi duniya ka dinga haɗa da lahira. Da wuya ku ga Annabi ya roƙi duniya ita kaɗai, sai dai ce rabbana atina fid dunya hasanatan, sai ce wa fil akhirati hasanatan. Ka haɗa duniya da lahira. To wannan su ne nagartattun mutane, ‘ya'yansu nagari, matansu nagari, gidansu nutsatse, ba sa cutar ‘ya'yansu, ba sa cutar matansu, sun zauna lafiya, sun riƙe iyalansu da mutunci. Sai Allah ya ce mi?
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا.